Kar ku sake matasa, yau an yi JAMB, muna muku addu'a, duk wanda ya JAMB Allah ya sa kar ya zama JAMBite. Allah ya baka score ka samu 300 ko 270. Allah ya taimake ka, in ka tafi zaka je ka yi wacece pre wacece pre wacece, ka samu points ɗin ka su haɗu, ka shiga jami'a. In ka shiga jami'a, duk fitinar da ake a jami'a kar ka shiga. Ka je ka yi karatun kuma bil haƙƙi da gaskiya. Ka fito da ilimi na gaske, ka fito da takarda mai kyau, ka je ka ci gaba da karatu, ka zage. Yanzu lokacin diploma ya wuce, lokacin ka tsaya fallan digiri ɗaya ya wuce, lokacin masters ya wuce. Yanzu duk duniya wanda ya taso PhD yake kammalawa. Ka rabu da old generations masu primary 7, zamaninsu ya wuce. Ka rabu da 'yan diploma, ka rabu da 'yan digiri ɗaya. Matasa ne yanzu duk inda ka je a duniya ga sunan 'yan shekara 23, shekara 25 suna da PhD. Ɗan shekara 27 ya zama professor. Abin da muke so ku zama kenan. To in kuka riƙe mana ɓangaren academia, to kowane ɓangare ma za a wayi gari mu ne a gaba. Amma in kuka zauna kaɗai suna kallon ku ustazai ne, Allahi tallahi kaskanci ya kai gare ku. Da haka ku tashi ku yi karatu. Ba so muke kawai sai in shawarar ta zo an ga dama a ɗauke ku, an ga dama a ƙi ɗaukan ku ba. So muke ku zama ku ne sunna'ul qarar, ku ne za ku zama executives, ku ne za ku zama legislatures, ku ne za ku zama lawmakers, ku ne za ku zama kaza da kaza. To a lokacin ne in ma shawara ce ku za ku dubi suwaye suka dace,